Zargin bita da ƙulli da amfani da siyasa wajen karya ƙadarin jarumai da suka goyi bayan jam'iyyar adawa a jihar Kano shine ke ƙara haifar da fargaba a matakin hukumar tace fina-finai ta jihar da ta soke lasisin gaba ɗaya jaruman da ke sana'ar fim a jihar. Wannan sabon mataki dai bai yi wa jaruman da ke da nasaba da tsohuwar gwamnati ta Dr. Abdullahi Umar Ganduje daɗi ba. Darakta Abdul Ahmad na cikin masu nuna wannan fargaba.
Idan za a sake registration ɗin, to a shawaran da zan bashi, in ana son a yi gyara, ba wai a zo a ƙara kira a ce wai ko ƙungiyoyi da suka yi lasis ma wancan karan. Mu mutane ne masu biyayya da ƙungiyoyi, amma wani in ƙungiyoyin ba haɗewa suka yi waje ɗaya ba, wallahi ba za a samu gyaran da ake so ba. Abin da nake ba da shawara shine ya zama na kowane kamfani a ce ya yi rajistan mutanensa ta ƙungiyoyi, su kuma ƙungiyoyi su ɗau abin su kai wa shugaban hukumar tace fina-finai.
To amma kuma a gefe guda, wannan hukunci na kuɗin goro da sabon shugaban hukumar tace fina-finai a Kano Abba Almustapha ya yi, a iya cewa baya rasa nasaba da irin halaye na wasu daga cikin 'yan fim ɗin. La'akari da korar jarumar Kannywood Rahama Sadau da ƙungiyar masu shirya fina-finan Hausa ta Najeriya MOPPAN ta yi a watan Nuwamban shekara ta 2020 sakamakon wallafa zafafan hotunanta a dandalin sada zumunta. Saɓanin wannan ra'ayin na Darakta Ahmad Nura Imam, jarumi ne a masana'antar ta Kannywood, na ganin yin hakan hanya ce ta tace ɓata gari a cikin masana'antar fim ɗin ta Kano.
Wannan al'amari ne da zai kawo ci gaba, musamman in muka duba da yadda al'umma da yawa suke cikin wannan masana'anta ta Kannywood, kuma ana ta zaune haka, za a iya cewa kamar babu tsari. Za ka gamu da mutum ko mata, wani ya ikirarin shi producer ne, a'a director ne, a'a artist ne, makeup ne, gashi nan dai da yake abubuwan dai da yawa dai. To amma wasu in ka bincika sai ka ga babu ko ɗaya. To meye producer? Ana producing film ne ba kuɗi? To wani zaka gan shi ba shi da 50,000 tasa, amma kuma yana cewa shi producer ne. To kaga labari ne. Ko kuma wani ya ce shi artist ne, amma an zaka ɗauko fina-finai da aka yi gaba ɗaya, ba za ka gan shi ya fito ko da sin ɗaya.
Duk da fargaba da zulumin wasu jarumai, a wata ganawa da 'yan jarida, sabon shugaban hukumar tace fina-finai a Kano, Abba Almustapha, ya ce babu bita da ƙulli a cikin matsayar hukumar, ya kuma dakatar da duk wani gidan gala da ke Kano har sai an tantance su.
Mu abin da muke so ba ta sana'ar, a yi duk abin da za a yi domin a gyara ta, a yi duk abin da za a yi da za a iya tsarkake ta, tsaftace ta. Mu shine abin da muke nema. Don haka za su bi ta ƙungiya ne, su je su yi fom ɗin su, su yi screening ga duk wanda yake buƙata. An suka ga cewar wannan yana da record ko kuma ba su buƙatar sa a masana'antar ko kaza, ƙungiya ce ta haka sai ta tsaida ta ce a'a. In kuma suka duba suka ga cewar mai laifi ne, ko kuma idan ya shigo irin baragurbin nan ne, kin ga mu dama abin da muke so a fitar da baragurbin, kin ga shi kenan, mun ne ko mana mu kuma a hukumance sai mu ba da lafiya.
Ko a ranar 8 ga watan Afrilun shekarar ta 2020, hukumar tace fina-finai ta jihar Kano ta umarci tashar talabijin na Arewa 24 ya daina watsa wasu fitattun shirye-shiryen talabijin ɗin guda biyu, Kwana 90 da Gidan Badamasi, bisa zargin karya dokokinta. Duk da irin waɗannan kurakurai da aka yi ta samu a masana'antar, yanzu dai abin jira a gani shine yadda za ta kaya tsakanin 'yan fim ɗin na Kano da sabon shugaban hukumar Abba Almustapha, wanda ɗaya ne daga cikinsu. Dambarwar da wasu ke zargin tsantsar adawar siyasa ce ta haifar. DW Hausa, Hafsat Abdullahi Ɗanladi.
DW Hausa, Hausa, Hausa.